A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Sharubutu Haruna Allah Ƙarfe, shugaban ƙungiyar kare muradun gwamnatin jihar Bauchi. Tare da ni akwai abokin shiri na wanda
Siraja Caps.
To alhamdulillah, muna godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, da kuma godiya wa al'ummar jihar Bauchi bisa gwada wa duniya cewa sun san inda yake musu ciwo. Dalilin da ya sa na ce mutanen jihar Bauchi sun gwada wa duniya cewa sun san inda yake musu ciwo shine a zagewa da suka yi suka fito suka zaɓi jam'iyyar PDP tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan 'yan majalisun tarayya da sanatoci. Muna ƙara gode musu, muna ƙara gode musu ƙwarai da gaske. A dama Allah da kansa ma ya ce idan ka gode sai in ƙara maka.
Wannan haka yake.
To lallai Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi baya da wata kalma da zai amfani da ita face illa godiya. Mu kuma da muke goyon bayansa ya zama mana wajibi mu gode wa mutanen jihar Bauchi. Mutane jam'iyya ce wacce ba ta da sanata ko guda ɗaya a cikin guda uku, ba ta ɗan majalisun tarayyar ta kuma guda biyu. Yau aka wayi gari sakamakon irin ɗimbin ayyukan da Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya zo ya shimfiɗa a jihar Bauchi, ya ciyar da jihar Bauchi gaba, ya ba da daman da ya sa aka zaɓi jam'iyyar PDP, ɗan takarar jam'iyyar PDP na shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ci jihar Bauchi. Muka ci sanatoci guda biyu a cikin uku wanda da ba ma da ko ɗaya, muka ci 'yan majalisun tarayya guda bakwai wanda da muna da guda biyu. Su abokan hamayyar mu waɗanda suke faɗin cewa da idan muka yi magana muka ce musu 'yan adawa a jihar Bauchi, su ce su ba 'yan adawa ba ne, mu suna da sanatoci guda uku, suna da 'yan majalisun tarayya, suna da kaza, kuma da gaske ne a majalisar dokoki na jiha ma suna da majority. To amma muna godiya ma Allah, wannan karan abin da ya zama musu bayan da suke tsammani ba. A kafin in ɗora, Siraja Caps, mu ne muke yawo a cikin garin Bauchi, kuma mu ne muke ganin abubuwan da Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi yake a matsayin na waɗanda muke kare mutunci da kimar wannan gwamnati. So ba za mu ba ma zama kawai, dole sai mun dudduba irin ayyukan da shi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi yake yi, domin shi ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwan da zai sa mu ƙara jin zin a zukatanmu na goya masa baya.
Wannan haka yake.
Don ba daidai ba ne don ka zaɓi gwamna ko ka tallafa ɗan takara ya zo ya zama gwamna, ya zo kuma yana gasa wa mutane aya a hannu. Abin da ake buƙata a yi delivery ba a yi, kuma ka dage ka ce dole sai ka goyi bayan sa. Gaskiyar magana mu ba irin wannan siyasa.
Wannan ba Baya cikin.
Muna goyon bayan Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ba wai don son zuciyar mu ba ne wallahi, a'a, muna goyon bayan sa ne saboda ƙauna da Allah ya cusa masa na son jihar Bauchi.
Wannan haka yake.
Yanzu idan ka je Gombe, Siraji, ka baka da an ce Gombe ta fi Bauchi, Gombe ta fi Bauchi, ba wani dalili ba ne fa illa hanyoyi. Wallahi in ka ɗauko Gombe yanzu ka tsoma ta a cikin Bauchi, in dai zaka ɗebo gefe gefen garin Bauchi, wallahi Gombe ɓata da ta tasa ciki.
To ai ban tare numfashin ka ba, wani rabin. Ni kullum abin da nake magana a kai da kuma nasarori da ita wannan gwamnati ta samu shine, a da a wasu lokuta duk lokacin da ka samu matasanmu a tsakaninsu zaka ga suna cece kuce na cewar Gombe ta fi Bauchi, Gombe ta fi Bauchi. To amma Allah cikin ikonsa yanzu daga 2019 zuwa yanzu idan ka duba za ka ga cewa wannan musu ya ragu a tsakanin matasa. To menene yasa ya ragu? Ai daga zuwan Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, misali yanzu zan baka, idan ka dubi jihar Bauchi ga baki ɗayanta, ai gwamnatin da ta gabata tenuwa ɗaitai, sai muka ce muna so mu sauya ta. Saboda me yasa muka sauya ta? Saboda babu ayyuka, ba ta baka komai ba, wanda al'umma za su zo su gani su yi alfahari da shi a cikin su nuna cewa wannan jihar Bauchi ce ta samu wani ci gaba ko wani jagora.
ba ta taɓa komai
Yanzu misali zan baka, idan ka ɗauki titin Federal Locus, ai wani aiki ne wanda in kai la'akari da ayyukan da aka yi a wannan lokaci za ga titin Federal Locus ba wani abu ba ne, amma lokacin da ya ɗauka da mu kanmu a lokacin yadda muke ta yin adawa na a gyara wannan titin bai yi ba. To da tsarin lokacin da Allah ya kawo mu cikin wannan gwamnatin daga 2019, ai lokacin da bai girma gwamnati ya zo ya baje tituna, mutane da yawa la'akari da abin da ya faru a Federal Locus sai suke cewa ba zai iya ba. Eh, duk lokacin ai an zo ana magana cewa ya ma ɗebo ayyuka sun masa yawa, ba zai iya ba, ina zai samu wannan kuɗin da
To ai saboda dalilin sun ga ai shi gwamna ne, shi ma wancan da ya kasa yin ai Kuma shi a matsayinsa na gwamna.
shi ma gwamna ne.
Ya samu bail out, ya samu Paris Club, ƙasa tana zaune lafiya, babu ciwon corona, tattalin arziki yana zaune kalau, ana sai da mai da daraja, amma ya kasa yi. Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya zo kuma aka samu cutar corona virus, aka yi lockdown, tattalin arziki ya koma ƙasa, ga bail out, babu Paris Club.
Babu.
To ya ɗebo aiki, dole a ce ba zai iya ba.
Kuma ka san abin da yake ƙara ba mutane mamaki a nan lokacin shine shi gwamnan da ya wuce ya tafi a lokacin, gwamnatin da take sama ta APC Ta APC ce.
Ta APC. Ƙwarai da aniya.
To shine abin da a lokacin da shi Sanata Bala Abdulkadir ya zo ɗauko wannan ayyukan, ai dalilin da ya sa mutane da yawa suke cewa ba zai iya ba, mutumin da yana ma PDP, sama APC ce, wanda ya tafi ma a gwamnatin da take APC ga baki ɗaya da 'yan majalisun tarayya, ya kasa yin aikata titina irin wannan, balle shi sai zo yi wannan. To shi mai girma gwamna a lokacin da ya zo, abin da ya gaya al'umma daman shine mu saka jihar Bauchin a gabanmu. Na farko shi ne ita jihar Bauchin mu fito da ita kunya a idon duniya, idon al'umma. To fito da ita kunya a idon duniya da idon al'umma shine ba zai yiwu ba sai al'umma iri na irinka da wanda ba ɗan siyasa ba ya ba da gudunmawa wajen ita ce ta jihar Bauchi. Ta yaya za a ceci jihar Bauchi? Shine duk mutumin da ya ɗauko jihar Bauchi ya sa ta a gabansa. To su al'umma sai su dafa masa, su nuna sun gamsu da cewar jihar Bauchi ce a gabansa kuma ya kawo ci gaba a jihar Bauchi. To kaga in aka haka an ɗora wata siyasa a jihar Bauchi wadda wani ma idan ya zo a nan gaba shi ma a nan zai ɗora.
Malam Sirajo Kaf. Malam Sirajo Kaf, babban abin da yake ban mamaki shine kaga babban mutum, asalin ɗan jihar Bauchi, ba baƙon haure ba, wanda yake da 'ya'ya da jikoki a jihar Bauchi, wani ya fito yana ƙalubalantar Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi. Abin yana ban mamaki. To tunanina shine waɗannan manya da suke ƙalubalantar Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, a sai dama a gwamnatin baya kashe mu raba ake da su ne? In dai ko ba kashe mu raba ake da waɗannan mutane ba, babu dalilin da zai sa in dai mun kori Barista MA Abubakar a jihar Bauchi don rashin yin aiki, muka zaɓi Sanata Bala Abdulkadir, domin shi zaɓen Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ba, akwai wani abin da ake cewa ka tare a da ka mun tare a da ka ne, ba ma da tabbacin abin da yake yin nan yanzu zai ko ba haka ba ne? Muka tare a da ka, Allah ya taimake mu, ya zo kuma abin da muke buƙatar ya zo yake Ka fahimci wannan maganar?
Tabbas.
Amma sai ka ga mutum wai ya fito yana faɗin cewa wai kada a yi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi. Wani sabon tsarin kamfen ba, wai sai ka ƙi Allah saboda baka da ta ido, wai ka je ka samu tarin jama'a a matsayinka na tsohon ma'aikacin gwamnatin tarayya, a matsayinka na wanda ka tara shekaru, a matsayinka wanda waɗansu dattawa suka kewaye ka suke baka shawari. A tsarin irin na kamfen ɗinka kuma sai ka dinga faɗin abin da ka san ba a faɗe shi ba, ma'ana ƙarya. Ni yana ganin kamar ba daidai ba ne.
Eh, to ka san shi wani rabin mai abubuwan da suka kawo haka suna da yawa. Na farko shi ƙaura Allah shi ne ya shi gwamna da kuma gudunmawa al'ummar jihar Bauchi. To da ya zo sai yake ƙoƙarin rufe tarihin wasu. Su kuma mutane da kake gani da daman su, akwai mutanen da su iya damuwarsu shine duk wani abu da zaka zo kai koda na arziki ne na ci gaban al'umma, in dai zai zamo ka rufe tarihinsu, to su sai sun yi ƙoƙarin su ga sun yaƙe ka ko sun ga babu kai. Yanzu misali wani rabin a 2017 UNICEF ta fitar da wasu alƙalima akan yaran da ba sa zuwa makaranta su 1,400,000. Kuma a lokacin jam'iyyar APC ce take mulki.
Take sama da ƙasa.
Sama da ƙasa. Ana cikin ikonsa da muka zo muka anshi wannan mulki, mu girma gwamna ya ce ba za mu zira ido yara mu da muka yi makaranta kyauta a lokacin mu har ana ba mu wani allowance ko salary, yanzu kuma mu zira ido yara 1,400,000 wanda Allah ya mana ɗaukaka mana 'yan wannan jiha mu bari ba. Da mai girma gwamna ya zo sai aka naɗa wani kwamiti da zai ba da shawari akan yadda za a gudanar da wannan al'amura da yadda yaran za su je makaranta. Na farko matsalolin kashi uku ne. Akwai wajen yaran da suke so su je makarantar amma babu makaranta a kusa da su.
Babu.
Sai aka ce to ya za a samar musu da makaranta a kusa da su? Na biyu sai aka ce akwai yaran da suke so su je makaranta, su yaran sun fi makarantar yawa, in suka je babu wajen zama. Ana cikin ikonsa daga 2019 zuwa yanzu muka yi ƙoƙari akan wannan abin, aka ci ƙarfin wannan abin. Sai aka ce akwai kuma yaran da su kuma matsalar su inda suke yankin su ne babu ruwa. Ai kai rabin da kai muka je wani gari a Tafawa Balewa, Yaran su ba sa zuwa makaranta saboda rashin ruwa, sai sun je sun ɗebi ruwa a kogi.
Saboda nisa.
Ka tuna min sunan ƙauyen nan. Mai girma gwamna a lokacin sa ƙarƙashin ruwasa aka je aka samar da bohol, yau yaran nan sun ƙaru sun zuwa suna zuwa makaranta.
Wallahi a ƙarƙashin ruwa, a cikin ruwa suna zuwa makaranta, amma ka zo kana
To yanzu abin da nake son tambaya na rabu, a mulkin APC ne wannan abin ya faru. Kuma yanzu abin da nake tunani shine yanzu har wani kuma ɗan jam'iyyar APC kuma zai zo ya ƙalubalanci gwamnatin.
Caps, a je maganar ilimi ka dawo ɓangaren lafiya. Na rantse da girman Allah ba zan yi kafara ba. Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya karɓi gwamnatin nan a hannun gwamnatin jam'iyyar APC.
Haka ne.
Babban asibitin Bauchi, na rantse maka da girman Allah, NEPA sun yanke wuta.
Wannan haka yake.
Janareton ya lalace, ba a failo.
Tabbas.
A sakamakon negligence, wato sakaci na gwamnatin jam'iyyar APC, ya zanto cewa idan za a yi tiyata wa mai ciki a cire ɗa, ko kuma za a yi tiyata wa maras lafiya, sai an yi amfani da torchlight ko da candle, ko kuma su patient da suke kwance a wannan guri su suke haɗa kuɗi a je a sayi mai a sa a ƙaramin janareta a tare a iya ɗakin da za a yi wannan aikin.
Tabbas. Wannan kowa abu ne da kowa ya sani. Tabbas.
Amma wai mutumin jihar Bauchi yau har ya manta wai shi ne yake goyon bayan ɗan jam'iyyar APC. Har a ɓangaren ilimin da kake magana, da rabu da lafiyar a ƙasar nan, manya-manyan jami'o'in mu sai da suka yi wata 8 a ƙarƙashin gwamnatin APC babu abin da aka ƙulla. Amma wai ka zo kana faɗin cewa za ka gyara ɓangaren ilimi, bayan a wancan gefen kuma kana kusa da mai girma shugaban ƙasa, ka kasa ba shi shawari manya-manyan makarantun na ƙasar nan a biya musu bukatunsu domin su zo su ci gaba da ilimi, ka kasa yi.
Tabbas.
Sannan kuma yanzu ya ɗauko wani dakon ƙarya wanda mun san koya masa ake yi. Na rantse maka da girman Allah, ɗan takarar wancan jam'iyyar APC baya magana sai an rubuta masa. Wai ya je babban kasuwan Bauchi yana musu ƙarya, wai sai ta Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi wai zai rushe. Mu din da mu da muke cikin jam'iyyar PDP ko muna tare da Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, mun san ambition ɗinsa a gyara Central Market.
Tabbas. Tabbas.
Already Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, daga wannan titin da ta iyaka da Central Market da kuma unguwar tunamu sunansa wannan bayan kabarin Prime Minister, already da aje a biya compensation ko kuma already an faɗa da a gina kasuwa na zamani mai inganci mai kyau. Lokacin da aka gama gina kasuwa na zamani, su mutane da suke Central Market su za a raba musu waɗannan shaguna ɗin su koma ciki kafin a sake modernizing ɗin Central Market a inda take. Babu wanda ya ce za a hana ɗan kasuwar jihar Bauchi yin kasuwancin su ko da na kwana ɗaya ne. Amma ka zo da shekarunka da komai kuma kana faɗin cewa wai kai mai ilimi ne. Hasali wai shi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi da ya zo gwamnan jihar Bauchi, kafin ya zo gwamnan jihar Bauchi babu wasu ayyukan alkhairi da ya mutanen jihar Bauchi ne? Don Allah ka tuna mu, in akwai ka tuna mu, kuma ka gaya masu sauraron mu.
Akwai. To yanzu ban tare da bashin ka bana rabu. Lokacin da mai girma gwamna ya zo, sai aka ce za a duba hanyoyi da za a bunƙasa tattalin arziki. Na farko shi tattalin arziki kullum yadda muke magana shine ya shafi kasuwanci da yadda al'umma wanda ba su da abin yi za su samu abin yi da kuma fuskoki da yawa. To a wani lokaci sai aka ba da shawari akan abin da ya shafi central market. Wasu da dama suna ba da shawarin ita kan central market ɗin a wannan lokacin a expanding ɗin titin. To idan aka expanding ɗin titi zai zamanto cewa an shigo cikin central market. Mai girma gwamna Allah cikin ikonsa da masana ƙwararru sai ce to me yake kawo gosulo a wannan wajen? Abin da yake kawo gosulo shine kasuwar. To yau idan ka taɓa kasuwar don kai expanding ɗin titi, to ai zama babu kasuwar, an yi ba ba.
Da ƙwarai da aniya.
Shine sai masana suka ba da shawari na cewar wannan titin wanda aka yi na bayan makera, idan aka yi sa zai rage wannan gosulo.
Ne wanda ya bulle makera kuma ya rage.
Aka yi shi cikin lumana ko ba tare da an taɓa kowa ba, cikin aminci.
Komai ba, Kuma a ya rage.
Allah cikin ikonsa sai aka ce to ana buƙatar a samar da wani abu ko kasuwa wadda za ta zamanto ita ma a kalle ta a yi alfahari da ita, amma ba tare da ta shafi ita wannan central market ɗin ba. Shine dalilin da yasa aka zo gefen central market aka yi ƙoƙarin samar da waje da za a ba da compensation a gina wani gini. Shi ginin ana so a wani gini ne na alfarma wanda duk wani baƙo idan ya shigo Bauchi zai san cewa Bauchi tana da wata kasuwa wadda za a gani a alfahari da ita, amma ba shi da alaƙa da wanda suke cikin central market wai don mai girma gwamna ko ya tozarta su ko kuma ya ci mutuncinsu. Na farko abin da nake jan hankalin al'umma su fahimci cewar mai girma gwamna yana tafiya akan tsari biyu a matsayinsa na shugaba, sannan kuma shugaban da yake tafiya da maslahar al'ummarsa.
Ƙwarai da aniya.
Kar ka manta akwai lokuta da dama da mai girma gwamna zai yi tunanin yin abu, Amma idan al'ummar jihar Bauchi ga baki ɗaya suka nuna ba su da ra'ayin wannan abin, kai da cutar da su, sai ce daman dan suwa, don ko na yi tunanin na yi wannan abu, tunda ba ku buƙata na bari.
Shikenan, shikenan. Inda ba kwa buƙata shikenan.
Sun dawo baya. Babu wata gwamnati da ta nuna 'yan kasuwa soyayya kai tsaye da gaggawa irin gwamnati mai girma gwamna. Da muka tashi sai muka duba muka ce to a kasuwannin da muke da su a faɗin jihar Bauchi, wace kasuwa ce wadda ta tara matasa masu yawa? Sai aka duba aka ga a Wunti Market akwai kwantena.
Ƙwarai da gaske.
Da aka tashi sai aka duba ga akalla ba ƙasar ba, a kwantena ɗin nan akwai matasa sama da 1000, su 1000 wanda suke neman abinci, amma shovelas ɗin da yake cikin kwantena bai fi 280 ba.
Saboda kasawa da matsayawan da wajen, kuma sun cike hanya.
Saboda kasa da matsewa. To a lokacin masu sauraro na ba kowa ne zai san yake wukana a gwamnati ba. Sai aka zauna aka cewa matasan nan da suke kwantenan nan ma da daman su wasu ne wanda da suna harkoki na sharholiya, Allah wasu ya shigar da su suka shigo cikin wannan abu.
Allah ya shirya da su suka kama
Ban ci dukansu ba, wasu daga cikin su.
wasu daga ciki.
Wannan abin ya sa an samu nasara. To sai mai girma gwamnati ce ya za a ba da shawari matasan ne da za a inganta rayuwarsu. Na farko a samar da wajen da wanda yake wannan wajen ba shi da waje zai samu, wanda ma kuma baya cikin tsarin kasuwancin ya zamo zai shigo, sannan kuma ta yaya za a yi baƙi su ma su shigo su saka dukiyarsu a cikin wannan jiha.
Wanda kwata-kwata dama baya wajen.
Kar ka manta duk lokacin da ka ga shago guda ɗaya a kasuwa za ka samu akwai mamallakin shi shagon, akwai yara ɗaya zuwa biyu. Yaran nan a ciki za ka samu wani yana da iyali, wani yana da mahaifiya ko yana da ƴan uwa a ciki zai taimake su. Akalla ba ƙasar da suka ce to ga wannan wajen da girma gwamna ya tafi da shugabannin da suke, yasa aka je da shugabannin da suke kula da ita wannan kasuwa. Ya ce a duba wajen da zai wadaci matasan nan, in ya wadace su kuma a duba wajen da wasu matasan ma za su ƙara shigowa. Allah cikin ikonsa ba mai girma gwamna ya ba da wannan waje. Still mai girma gwamna shi ne ya ba da kuɗi wa 'yan kasuwa na wanda suka yi wannan rumfunan da yake ciki. Kawai abin da matashi shi ne gilas ɗinsa ya je ya ɗauka ya saka. To yanzu misali idan kai yanzu aka zo aka ce maka wannan mutumi zai cutar da ɗan kasuwa, da tunaninka da hankalinka mai sauraro kai ka san wannan ƙage ne.
To a Siraja Caps, bisa yanayi na lokaci da muke fama da shi, kuma na tabbatar da mutane da yawa suna kan layi suna kallon mu. Za mu sa shi ɗan jaridar mu da ya saka lambar wayan da za a iya samun mu. Akwai tambayoyi da muke so za mu yi wanda idan aka ba da amsa lallai akwai kyaututtuka da muka shirya akan tambaya na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu har zuwa na biyar.
Haka.
Na farko,
In ban tare da ma ci gaba wani rabin kafin ka kai ga wannan, ina son ƙara yin ɗora sharhi akan wani abu guda ɗaya wanda nake so na Eh,
ai ba mu ƙara sharhi ba da. Ai idan muka ba da wannan muka ba da tambayoyin mu za mu ci gaba da tattaunawa.
eh, eh, haka ne.
Lokacin da muka ba da tambayoyin ai akan sikirin ɗinmu za mu ga amsa ɗin, kuma za a ba da lamba za mu kira, za mu ɗauka kuma sannan za a faɗa mana amsa.
Eh, haka haka ne, haka haka.
Ko ba haka ba ne? Na farko ni ina buƙatar duk wanda ya san yawan numbers na hanyoyin da Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya yi a ƙaramar hukumar Bauchi kawai.
Mm.
Ina so a faɗa min yawan hanyoyin da Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya yi a cikin Bauchi local government kawai, a ƙaramar, sorry, a cikin garin Bauchi, ba ƙaramar hukumar Bauchi ba, iya yawan hanyoyin da aka yi.
Eh, mm, mm, mm.
Wannan shine tambaya ta ta farko. Ban san kai ko kana tambaya ba za ka yi kamar da ka ba da kyauta.
Eh, a to ai kafin a ansa ita wannan tambaya na rubul, ina son ƙara yin sharhi akan abin da ya shafi ci gaba da kuma yadda al'umma za ta dinga ɗaukar maslahar rayuwa, maslaha na masoyi.
Na'am.
Na farko, kai ne ake mulkaka tsawon lokaci, shekaru, tunda ake zuwa alƙawari ake na za a maka abu kaza. Allah cikin ikonsa an yi gwamnatoci da suka gabata wanda ba su aiwatar da wannan abin ba. Yau akwai unguwanni a cikin garin Bauchi wanda a da kowa ya san idan aka yi ruwan sama ba za ka iya zuwa ka tafi inda gidanka yake ba.
Ko da wasa.
To abin da zai baka mamaki, yau wanda zai yi adawa ko yaƙi wannan tafiya na wannan gwamnati, titi ya bi ta ƙofar gidansa.
Ta ƙofar gidansa kuma har gadara yake in ya wanke motarsa ya sati kafin.
To dai abin tambaya shine a nan, to mutumin da ya maka wannan abin da mutumin da kuma zai zo ya ɗora ka akan zato.
Siraj Caps, ka gane, jiya na ji program na waɗansu fusatattu.
Eh, eh, eh.
Ka gane?
Idan wannan program ina so ka bari shi a doguwar tattaunawa da za a yi.
Wato a'a, ba wai tattaunawa ba tattaunawa da yi a kai ba.
Eh,
Ina so in faɗa maka ne.
eh,
A duk wanda ka daina adawa da wannan gwamnatin, Mafiya yawansu wallahi wata buƙata ce wanda suke da ita bata biya ba.
eh, Haka ne.
Amma su inda za ka koma gefe ka je ka zauna da su ku tattauna na hankali tsakani da Allah, ya sun gaya maka an daɗe an ɗauki lokaci ba a samu gwamna da ya zo ya ayyukan alkhairi a jihar Bauchi irin
Irin Sanata Bala Mama, gaskiya ne wannan.
Ni abin da yake kulle mun kai yake damuna, a matsayinka na mutum wanda ka tara shekaru, kake da ilimin addini da zamani, wanda ka san samu kuma ka san rashi, ka zo ka zauna kana faɗin ra'ayinka, kuma kana rantsuwa kana ce abu ba haka ba ne, a'a, wannan gwamnatin ba a amfananta, ba a kaza, kuma kana ɗaya daga cikin wanda suka amfani wannan gwamnati.
Haka ne.
Ba mamaki a along the line aka ɗan samu ɗan wani tuntuɓe, aka samu ɗan matsala, shikenan kuma sai ka koma saboda ra'ayinka ka yi ƙoƙarin dulmiyar da miliyoyin al'umma a cikin bala'i. Domin Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, shugabancinsa da jagorancinsa a zahiri ne, ba a baɗini ba. Lokacin da muka zaɓo shi ne baɗini ba mu sani ba zai yi ko ba zai iya ba, ko ba haka ba ne?
Haka ne, tabbas.
Yanzu abin da yake mana a fili ne. Sannan Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, Allah ya taimake mu, ya taimake shi, bai zo gwamna da duhun kai ba, domin ya yi minista na shekara 6, ya yi ayyukan raya ƙasa, ya san dukkan matakai na tsari, ya san hanyoyi da zai ciyar da jiha gaba ko kuma dukkan gurin da ya zama yana jagoranta.
Tabbas. Haka ne.
Ka je ka ɗauko wani mutum wanda yes or no ya sani, kullum ruwan polish ɗin takalminsa yake ta yi kyalli ko ba ta yi kyalli ba, kullum rigarsa in start ba a sa ya kyau ya complaint ɗinsa ke.
Haka ne. Ba. To ai wani rabu Ai wani rabin tafi nan ba
Kuma ka ce wai shi ne kake tsammanin wai zai zo ya deliver legacy.
Ban tafi bayan ka wannan
Gaskiya magana, mutanen mu muna da son zuciya. Wannan son zuciya ne.
Abinda nake So abin da nake so al'umma su fahimta kenan. Na farko, su al'umma su zama wayayyu. Yau ni Siraja Kaf sai zo ce maka gwamnatin nan ta yi abu kaza, to kai ka zama wayayyu da za ka yi da cewa shin abin da Siraja Kaf ya faɗa haka ne?
Tunda kai ma a cikin garin kake.
Suna cikin haka yake. Shi kuma ka duba wanda ya zo ce maka shi zai yi abu kaza, sai kuma ka duba nagartarsa, sai kuma ka duba nagartar wanda yake mulkar.
Nagartarsa da kuma daman da ya samu a baya.
Sai kuma abu da biyu shine sai ka duba menene riba na idan na canza wannan mutumin da ya zo ya yi min abin da nake buƙata, da abin da da ba na tsammani, da abin da da a tunanina ba zai yi ba, ya zo min shi a cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu wani rabin ka duba aiki, ka kalli aikin ruwa. Jam'iyyar APC ta ce ita ce ta yi ƙoƙarin processing ɗin samar da yadda za a samu ruwa.
Ta biya counterpart ya ke cewa ko menene.
Amma ne zai baka mamaki, daga ran da aka rantsar da mai girma gwamna, daga ranar aka fara aikin ruwa jihar Bauchi ba.
Ya ɗora. Ƙwarai da aniya.
To iya wannan zaka kalla, sai ga cewa titin unguwarku, ran da mai girma gwamna ya zo alƙawari ce za a fara titi, ranar aka zo aka fara, da aka fara kuma me ya faru?
Sai da aka ƙare.
Sai da aka ƙare. Yau a cikin garin Bauchi ba za ka kawo min titin da zaka ce gashi an yi shekara 1 da fara sa kuma ba a gama sa ba a cikin garin Bauchi.
Babu. In ka koma gwamnatin baya kuma babu titi ƙwaya ɗaya a cikin garin Bauchi da zaka ce gwamnatin jam'iyyar APC ne ta yi shi kuma har ta ƙare a shekara 4.
Mai girma gwamna duk da haka sai ce duk da muna da ƙaranci na kuɗi a cikin lalitar gwamnati, ya za mu kalli abin da ya shafi ɓangaren lafiya? Ɓangaren lafiya sai aka ce to ai Your Excellency, akwai asibitittuka da yawa da suke buƙatar renovation. Kowa ya sani shekarun da suka gabata an ba da asibitittuka da dama wanda aka yi renovation ɗinsu. Sai aka ce akwai asibitin da su kuma suna da buƙatar asibitin babu.
Ƙananan hukumomi bakwai.
Allah cikin ikonsa babu ƙaramar hukuma a cikin waɗannan da ba a shiga an yi wani abu da ya shafi lafiya ba.
Babu.
Only mai girma gwamna aka ce masa, Ya Excellency, muna da matsala na su kansu ma ma'aikatan lafiya. Nurse and midwifery an ɗauki kusan guda 1000, kowa ya sani.
Likitoci ma an buɗe.
Likitoci aka ce an buɗe ƙofar guda, ana buƙatar tuwa da su 200. Saboda ka san su likitoci da dama sun koyi fita ƙasar waje. Wannan shi ne dalilin da ya sa ma har aka dawo daga ba aka ba da cigiya har wasu wanda suke
Ƙwarai, saboda abin da suke samu a ƙasar waje ba sa samu a nan.
To ni abin da muke kira ga al'ummar jihar Bauchi, kullum mu muna magana na maslaha da ci gaban da ya shafi wannan jiha. Shi Kauran Bauchi ɗan adam ne ajizi ne, bai sai 100%.
Bawa ne shi.
Amma mu abin da muka ɗauka shine yau kai in ka ga kasawarsa, to sai ka kama da wanda ya fi shi wanda suka gabata.
Ƙwarai da aniya.
Ni shi ne ana zaka bana za. Saboda ai abin da ba a yi ba ne sai zo yi. Kuma abin da nake son ji hankalin al'umma shine, na rantse da Allah, idan al'umma suka kuskura Aka samu matsala a gwamnatin Ƙaura ko aka samu wani akasi saɓanin haka, duk wanda zai zo daga baya ba zai aiki a jihar Bauchi.
To akan me zai aiki? In dai mun kori barista ɗin Abubakar a jihar Bauchi saboda rashin yin aiki ne, muka zaɓi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi don buƙatar aiki, yanzu kuma ka zo ka kore shi, wanda bai zo ya zama mahaukaci ne. To Allah, jiya na ji wani yana magana akan cewa ana cin mutuncin sarakunan gargajiya, ba a mutunta su, ba a daraja su. Abin sai ban mamaki. Nace ya da girmanka da hankalinka, kana cikin garin Bauchi, kana jihar Bauchi, sarakunan gargajiyar nan suna cikin garin Bauchi, suna jihar Bauchi. Tun da muka fara gwamnati, tun da muka fara gwamnati, ba gwamnan da ya zo ya mutunta sarakunan gargajiya, wallahi tallahi, irin Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi.
Tabbas.
Ai kuna in dai kuna jin dan takarar ku, kuna kamfen, ai akwai falon ma da dan takarar ku ya saboda tsabar ya ji daɗin aiki, ai bacci ya kwashe yake yi. Kowa ya tashi ya tsaya akan kujera mai laushi da ya zauna da duwa mai kyau da AC da komai, an gyara fada, ko kuma ya kalli idan mutane ya ce kuma wai Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya aiki. Mu mutanen karamar hukumar Bauchi da jihar Bauchi muna da hankali, mu ba dabbobi ba ne, mun san abin da muke yi, mun san mai son mu, kuma mu ba masu mutane ba mutane ne masu son rai ba. Kai idan kana da son rai, ka je ka kulla duk abin da kake jin biyar kulla, to Allah shine mafi makircin masu makirci.
Tabbas.
Ko ba haka ba ne? Kuma talakawan jihar Bauchi, ina so mu nutsu, mu san menene muke yi. Yanzu misali kamar ni kansila ina representing Majidaɗi B Ward, hanya mai sunan hanya, idan ka haɗa ma gunduman nawa da Majidaɗi A da Majidaɗi B Ward, hanya sai da aka mana hanya guda huɗu, wanda kuma Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi bai roƙa ba, bai yi alƙawarin zai yi ba, kuma ba roƙa ba. Ka san me yasa aka mana hanyar nan ta tashi daga kan kusurwa ta gangara ta tafi har irin Railway Gate ta bi Shagari?
Daga bi Shagari.
Ta'aziyya fa kawai zo yi, ya duba yadda ya ga wajen ya shi, ya ce ka ga mu wannan aikin saboda al'ummar. Ba wani ɗa a gundumar Maji Daɗi da ya isa ya ce ya haɗa cin ko ya haɗa zuga an zo Government House an roƙi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi wai don ya zo ya yi mana aikin hanya.
Tabbas.
A wannan mutumin nan ya zo ya mana, kuma sai mu zo mu saka masa, kuma wani ya zo ya taimake mu, ai ba zai yiwu ba.
Yanzu abin da ya kamata shi ne na sai mu amfani Mu yi amfani da yanayin lokaci mu ba wa masu sauraro damar shigowa mai shiri. A matakin farko shine muna so masu sauraro su shigo domin tsokaci kafin mu kai ga magana na kyaututtukan mu. Muna sauraron su kansu ra'ayyukan masu sauraro kuma da kuma shawari, domin ita wannan gwamnati ce wadda take tana buƙatar shawari.
Ƙwarai da gaske.
Abu na biyu kuma shine muna buƙatar shawari ga al'umma da suke sauraron mu akan zaɓen da ya gabata, da irin matsaloli da wasu aka fuskanta da kuma a matsayinsu na masoyi masoya da kuma shawari da ya kamata su ba domin nasarar mai girma gwamna. So kuma muna ƙara al'umma ƙarfin gwiwa akan cewar a zaɓe da yake zuwa na ranar 11 ga wata, duk wani masoyi na mai girma gwamna ya zamo ya tsaya wajen ba da gudunmawa a kowace irin akwati ta yankinsa wajen ci gaba da wayar da al'umma da suke yankinsa, domin mai girma gwamna ba zai iya ba, ni ba zan iya ba, kai ba za ka iya ba, dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi. Na farko mu abin da muke jan hankalin al'umma shine yaba kyauta an ce tukuici. Yau kai ne mai girma gwamna ya samar da titi a inda kake, ba lalle ne dama za ka samu kuɗi ba.
Babu.
To kai ma ka zamo mai wayar da kan al'ummar da suke wannan yanki.
Da wannan karuwa da aka samu.
Yawa, yanzu ka ga misali zan baka, akwai mutane da Yakubu da suka kira ni jiya da daddare wajen su biyar, dukan suna da abin yi, ba 'yan siyasa ba ne. Suka ce mun sun haɗa wani team, wata ƙungiya wadda za su ba da gudunmawa ranar zaɓe, su da iyayensu da duk wanda suka isa da su za su gaya musu ya kamata su zamo masu wata ko mutanen Yakubu Wanka su zama masu saka alkhairi da alkhairi, domin su suna burin duk lokacin da aka huce ko ana wani tunani ko ana wani labari ko daga baya a ce mutanen Yakubu Wanka sun san halacci kuma sun saka halacci, suka create ɗin wannan abin, za su sadaukar domin ci gaba mai girma gwamnati. To me zai sa wanda yake karofin wanda yake Karofin Madaki ba zai ba?
sauran al'ummomi da su
Me yasa wanda yake Shagari ba zai ba? Me yasa wanda yake Ƙofar Dubu ba zai ba zai ba?
wanda yake bayan metal mai sa Wanda yake me yasa ba zai ba?
To abin da nake so al'umma shine mu zamo masu haɗin kai. Dukan ci gaba idan ya zo, mu zamo masu ba da, musamman matasanmu. Yau idan an zo an ruɗe ku da taliya ko wani abu kamar abin da aka yi a baya, wannan wani abu ne wanda zai wuce. Titi kuma ka sani in mota ce da kai, in abin hawa ne da kai, in mene ne kai.
A ji a'a, da Allah ka tsaya ka ji, ai ko baka da ko keke Kai buƙatar mai mota ya zo har ƙofar gidanka yana iya taso maka.
Alhamdulillah.
Shi mallakan mota ko keke ko mashin wani baiwa ne wanda Allah yake bawa, kuma duk wanda kaga bai mallaka ba, Allah ba ya san shi ba ne. Allah yana in ka bincika ba sai ka samu ma shi Allah ya fi so, ko ba haka ba ne? Ba dan mance ba, akwai wani tsohon director a Federal Public Complaint Commission. Gobe idan na faɗi sunansa mutane da yawa za su san shi. Sunansa a marigayi Alhaji Abdullahi Mai Kano Tuldi. Yana zaune a unguwarmu. To hanyar lungun mu sai ya zama baya da kyau. Sai ya kira wa matasa da wasu daga cikin iyayen mutum da yana da arziki a lokacin, ko ba haka ba ne? Sai ya ce mu zo mu yi aikin gayya mu gyara wannan hanyar ta fita bayan ganuwa saboda kanmu. Akwai wani, ba zan mance ba, ba zan faɗi sunansa ba. Dan bakin sai ya ce shi baya da mota, ba zai gyara wannan ba, ba zai shiga wannan aikin gayya ba. Mu ma iyayen mu ba su da mota, amma muka je ciki har da iyayen mu muka yi aikin gayya, aka gyara hanya, hanya ta yi kyau. Wallahi da Allah ya tashi jaraba wannan bawan Allah, wallahi cikin dare kawai sai ga matar shi ta tashi da naƙuda, naƙuda kuma aikuwa ya gwada cewa ga dangadan sai an je asibiti.
Ikon.
Wallahi aka zo aka buga mu Alhaji Abdullahi Mai Kalacin da yana kwance a kabarinsa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe shi, Allah ya gafarta masa. Ya fito ya gan shi ya ce yaya dai wane? Ya ce ran kai ka taimake ni da motarka, ina so dan da aka yi mata na asibiti. Ya ce mota na kuma? Ya ce eh. Sai ya ce a'a, baka isa ba. Yaya muka yi da kai cewa ka kai baka da mota ba za ka ba, yanzu kuma ka zo ka ce mota na?
Ba za ka fito a gyara hanya
Ya ce wallahi ba zan baka mota na ba.
Allah nuna masa wannan.
Bai ba shi motar ba, sai dai aka za ka ɗauki ke. Kaga wannan Allah sai mun masa ishara, ya bawa Ishara.
Ya zama masa bawa.
Waɗannan hanyoyi masu cewa hanya za mu ci, ana cin hanya ai. Abin da zan ce maka ana cin hanya, shi aina ai hanya ne na kawo arziki. A duk lokacin da yau ko ɗan takarkari sun shiga lunguna, ko ba haka ba ne, kamfen duk inda yake da hanya sun je sun zauna da al'umma sun musu alheri, to kaga ai ka ci hanya.
Babban ma.
Inda ba ai hanyar ba, da ba So muna godiya wa Allah.
Da ba za ka zo ba. Yanzu abin da ya rage shine na farko, masu sauraron mu, akwai number waya wanda mai magana.
Wanda Ne nan ban mai karanta musu.
Wanda za a kirawo. Ita wannan lambar waya da Allah muna buƙatar shawari ba tare da cin mutunci ko wani abu ba. Na farko abin da nake so al'umma su fahimta, ita siyasa ba za ka ce kowa sai ya yi ka ba.
Baka isa ba.
Ko ka ce kowa ya so ka ba. Amma mu abin da muke so shine mu muna tallata abin da muke tallatawa da manufa da kuma zahirin abin da ya faru. Yau mun zo mun ce mai girma gwamna ya titi a Karo ko a Shagari, Sai ka ce ƙarya ne.
Ka je ka ce ƙarya ne. Ba a yi ba.
To masu sauraro sai su zama alƙalai akan abin da ya faru.
Sai su zama alƙalai.
Mu dai abin da muka kawo shine mun ce ya zo a shekara 4 ya abin da ba a yi ba.
Ya gina gidajen sarakuna, sai ka ce ƙarya ne.
Kuma muna roƙa masa alfarma.
Ya gyara asibitoci, sai ka ce ƙarya ne, ba a gyara ba.
Muna roƙa masa alfarma na al'umma da cewar
To ga lambar wayar kamar haka: 070 32 11 92 91. Don maimaita.
An ta shi kira ne.
070 33, sorry, 32 11 92 91. To ga wannan kira, bari mu gani daga ina ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daga ina?
Daga Misau, Bauchi State.
To barka da zuwa. Sunan malamin?
Suna na Mubarak Aliyu.
Na'am, to bismillah.
To da farko ina gode Allah da kuma ji daɗin wannan taro da kuka haɗa.
Na'am.
Amma ina so na mika wani sako wa masu tattauna wannan
Maudu'i, na'am.
Da ya kawo wani inda yake kawo point ɗin sunan last yake kawo magana wai ana cin hanya ne ko ba a ci. Tambaya na a nan shine hanyar nan daga girma gwamna zuwa yanzu ina da tabbacin cewa ba akwai wanda bai taɓa zuwa Bauchi ba.
Kwarai da aniya.
To ina ya san an yi wannan abu?
Haka ne.
In za a bi magana hankali na wanda suke waje su ne su da su da wannan hanyar ana cin hanya ko ba a cin hanya.
Gaskiya ne.
Sai magana na biyu shine mu ɗalibai ne a Bauchi, an mana shaidan akwai ana son yin karatu matuƙa sosai.
To har ga Allah, a fannin karatu akwai ƙalubale da yawa da muke fuskanta. Kalubalen kamar a misali tallafi da ake ba wa ɗalibai.
Scholarship kenan. Scholarship ko?
Scholarship wani da wasu makamantan tallafi da ake ba wa ɗalibai. Yanzu akwai list ɗin namu na medical, ɓangaren lafiya da makamantan haka. Magana da nake ma dai yanzu listin yana gaban, yana ofis ɗin SSG, wani abu makamantan haka, amma har yanzu shiru.
Haka.
Ba mu san halin da ake ciki ba.
Eh, kamar yaushe ne dama aka tura list ɗin? To in a tunanin sunan ka, malamin?
Sunana Mubarak.
To Malam Mubarak, mun ji daɗi kuma mun gode da wannan abu, domin ɓangaren da ka taɓa ɗin ɓangare ne mai muhimmanci wanda kuma ya kamata a ƙara bashi muhimmanci akan yadda aka samu a baya. Kuma in Allah ya so, in Allah ya da listin na ina ce akai magana masu scholarship ne.
Scholarship da bond agreement.
Yawwa, to in Allah ya so, in Allah ya da ni suna na Honorable Sharubutu Haruna Allah ƙarfe listin, kuma in Allah ya so, in Allah ya yarda, na baka daga yau zuwa gobe, insha Allah zan je zan yi magana da SSG in ji menene dalilin da yasa abin ya dakata. Idan dalili ne mai ƙarfi, in Allah ya so, in Allah ya yarda, za mu sake maimaita wannan shirin da ka kira. Idan kuma babu wani dalili, yanayi ne na siyasa yasa aka dakatar da shi, dan Allah da a sake shi. Na maka wannan alƙawari in Allah ya so, in Allah.
Muna godiya, Malam Aminu.
Muna kuma godiya, Allah ya saka da alheri.
Mun gode.
Ya kure na manta, ya kuri.
Na'am, ina jin ka, go ahead.
Kamar sauri saboda yanayin lokaci.
Bayan scholarship da akwai ɓangaren veterinary, likitocin dabbobi, veterinary student.
Eh, wanda mai girma gwamna ya ba da dama a gina musu asibiti na zamani a cikin garin Bauchi.
To ya yi wannan listin, mun kai mutum 100 da wani abu, listin yana nan, amma har yanzu babu wani motsi da aka yi akan wannan abu.
Shi ma na scholarship ne?
Eh, shi bond agreement ana ba da tallafi ne wa ɗalibai, likitocin dabbobi, likitocin mutane.
Ba matsala sa Alhaji Aliyu.
Babu damuwa.
Eh, abin da yake faruwa da Aliyu, ka san mu kamar an ka saurari shirin mutum daga farko, abin da muke magana, ita gwamnati daman ba za ta iya komai ba, amma mun ɗauki abin da ta yi na alkhairinta ya rinjaye kuskurenta. Kuma ina tabbatar maka da Aliyu, in dai abin da ya shafi al'umma ne daga ɓangaren lafiya da ilimi da kai magana, da girma gwamna yana da shiri gagarumi wajen tabbatar da ci gaba a wannan layi. Sannan abin da nake son tabbatar maka, insha Allah za mu iya yi mu ga mun bi wannan al'amari, mu ga kuma menene abin da ya faru da kuma abin da ya kawo akasi. Ka sai ta gwamnati tana tafiya da yanayi na kuɗi, akwai lokacin da za a ga ana so a yi abu, amma dole za a ga cewa wannan abin sai ɗan zuwa wani lokaci kowa su. Kuma muna godiya ga Aliyu da wannan shawari, mun gode. Yawwa. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To da muke magana, da muke tare?
Yawwa, kuna magana da Sufiyanu daga nan karamar hukumar Misau.
To a yan Sufiyanu, yau bi yan Misau ne suka cinye wajen namu kenan. Ka san mutanen Misau namu ne ai dama.
Muna yi wa mai girma gwamna fatan alheri.
Muna godiya Sufiyanu. Ba abin da zamu ce da mutanen Misau sai godiya, domin mutane ne wanda suka nuna mana halarci tun a ga 2019 kuma har zuwa yau mutanen Misau suna tare da mu. Wallahi mutanen Misau ba abin da zamu ce a Sufiyanu kafin ka ci gaba, dai Allah ya bar ƙauna da kuma danƙon zumunci tsakaninmu da ku da wannan gwamnati. Ina sauraron ka, ci gaba.
Da muna masa fatan nasara a mai girma gwamna.
Muna godiya sosai sosai.
Akwai sabon ma'aikata ne da aka ɗauka. Mai girma gwamna muke ce to mu dai shiru ba mu ji yanayin albashi ba.
To an dai ɗauka ɗin ko ka shiga ciki?
Eh, an ɗauka insha Allah.
To kai Aliyu ka gama. Wannan ya kake da suna?
Safiyanu.
To Safiyanu, kai ka wuce wajen tunda ka shiga ciki. Don Allah da mai girma gwamna, duk lokacin da wayo ku albashin ina ganin a gidanka sai an yi sati da uwar gida da amarya ana ɗiban daggen kan saniya. So mun gode sosai sosai, na gode ƙwarai da gaske, ta huta lafiya. Madalla. Yawwa.
A to alhamdulillah, kamar yadda wancan Mubarak ya magana akan maganar scholarship da menene menene, yes, scholarship wa ɗan makaranta abu ne mai kuma dama ya kamata a ce gwamnati tana iya irin wannan. To amma sai a duba yanayin gwamnati.
Da kuma bai mata da bashin ka ba rabul, akwai kuɗi da ma yanzu haka gwamnati ta ware wanda ban san iya adadin su ba akan abin da ya shafi shi kansa shi scholarship din.
Na'am na'am.
Kuma ina tabbatar maka ita wannan gwamnatin dama akan harkar ilimi gaskiya ta tsaya tsayin daka, wajen ganin tabbatar da ci gaban ɗaliban wannan jihar kuma da samar da makarantu. Ina tabbatarwa ɗaliban wannan jiha ba su da wani abu da ya wuce masoyiya da ta wuce wannan gwamnati. Yau idan ka duba da local government, akwai lokuta da dama, bari ɗaga wannan wayar in ji wa ke tafiya akan hanya. Salamu alaikum. To, da muke tare ne? Da muke tare?
A sunana Aliyu daga Dutsen Tanshi cikin kamar hukumar Bauchi.
To Malam Aliyu, ga ce Malam Aliyu na yana kusa da mu.
Kai ka fara buɗewa kenan a ƙaramar hukumar Bauchi.
To Malam Aliyu, da maka sun zo mutanen dutsen.
Ta yanke, ta yanke. Na rasa shi.
To kafin ya zo, ga mai sauraro wani ya ƙara shiga cikin wannan shiri.
Kira aka yi.
Ina ƙara tabbatar da su ɗalibai. Mai girma gwamna gaskiya yana da shiri yadda ya kamata a cikin tsarin ci gaban ilimi. Yanzu ka duba ga ƙaramar hukumar da lokuta da suka gabata daga 2015 ma da waccan gwamnatin da ta zo, idan ban manta ba, sun yi ƙoƙari na ganin cewa lalle lalle an samar da wannan kwalejin a ƙaramar hukumar Dass. Allah cikin ikonsa ba samu aiwatar da wannan abin ba. Lokacin da mai girma gwamna ya zo ya tabbatar musu da cewa za a samar da wannan makaranta, yau mai girma gwamna Allah cikin ikonsa an samar da ita. To ni abin da nake so al'umma su fahimta shine, bari in ƙara ga wannan ji. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa nake tare?
Sunana Umar Yakubu daga Kusurun Fada.
To kaga Umar Yakubu, wannan mutanen mu ne wanda suka ci gajiyar aiki, domin tun da aka ce Kusurun Fada, abin da ya shafi Shagari da Karofi. Eh, mun san muna da tabbacin cewar wayannan mutanen mu ne. To Malam Umar, me za a ce ne game da abubuwan da aka samu na ci gaba da kuma kira ga al'umma akan ba da haɗin kai ga ita kanta wannan gwamnatin domin ci gaba da kasancewa a karo na biyu?
Gaskiya mu al'ummar jihar Bauchi, ko in ce al'ummar Bauchi local government, babu wani abun da za mu ce akan mai girma gwamna. Da irin ayyukan da mai girma gwamna na sabbin tituna da kuma kowane titi
Masha Allah.
Ruwa dunkulin ambaliya kuma aka mana ruwan sha aka gyara mana dam da gwamfon.
Gaskiya ne.
Mai girma gwamna ya gina mana gidaje a da
Sarakuna.
A anguwar sarakuna, ya gina mana gidaje a
A hanyar Jos.
Gidajen sarakunan.
To Malam Umar, wani irin gudunmawa za ka bayar ga 'yan uwanka matasa, ka yi kira kamar irin yanzu a matsayinka na matashi da ka fahimci cewar a shi kansa ci gaban da ya shafi al'umma shine ci gaban rayuwa al'umma? To irin matasa 'yan uwanka da ba su fahimci irin wannan abin a matsayin haka ba wanda ake rudar su, wani irin jan hankali za ka yi da su a matsayin su fahimci haka? Domin
Jan hankali ne wa matasa da mai girma gwamna ya inganta rayuwar matasa. Ya yi SASA wa matasa din a dinga jin kokensu. Su dan yi kira wa matasa kwana da su daure su sake ba wa mai girma gwamna dama a Ya ci gaba da gina sabuwar jihar Bauchi.
Masha Allah. Masha Allah.
Yan uwan mu matasa su ci gaba da cin moriyar gwamnati.
Kuma a misali, kamar yadda kai Allah ya sa kana kusa da Central Market, akwai ƙarya da muka ji wani ɗan takara ya je yana yi, mai girma gwamna ya ce wai zai rushe Central Market, wanda a zancen ba haka yake ba. Kaga a hanyar nan ta Yakubu Wanka, daga Central Market ɗin da ka je Yakubu Wanka, wannan gidajen duka dama da niyyar ko an biya compensation su za a gina kasuwa na zamani. Bayan an gama wannan ginin ake so ɗan Central Market za su koma wannan gurin kafin a zo a yi modernizing ɗin Central Market. Sai ya je ya musu ƙarya ya ce wai za a rusa kasuwan, za a kore su. Lallai muna da buƙatar a ci gaba da wayar wa al'umma kai da cewa wannan maganar ƙarya ne. Sannan Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi dama tsohon administrator ne, sannan ya yi ministan Abuja, ya san tsari, ya san yadda ake jadawalin tsarin birane a mai da su na zamani. Ba za mu ɗauko mutumin da yake zaune kawai a wani guri ɗan tsuki, an tsuke shi, ana gadinsa, ba mai iya ganinsa, ba wanda yake zuwa ya taimake shi, babu wani abu ƙwaya ɗaya kuma da za ka nuna a jihar Bauchi wanda aka ce saboda matsayin da ya samu ya kawo. So da Allah muna neman wannan taimako din a ci gaba da wayar da kan al'umma. Allah ya saka da alheri.
Za mu wayar wa mutane da kai tun da mun san gwamnati ya yi magana zai gina kasuwa, kuma kasuwa ba iya jihar Bauchi ba ne, an riga da an fara yin wata a Azare.
To Haji Umar,
Za mu fahimtar da su.
To Haji Umar,
Wannan magana ba wai hanya ba ne za a yi ko a rushe Central Market.
To don Allah ku yi amfani da
Za a dawo a yi murna a ci gaba da gyaran
To ku yi amfani da kasance ku na matasa wajen domin samar da sabuwar jihar Bauchi, kuma muna godiya da wannan ƙoƙari naku, na gode.
A huta gajiya.
Huta gajiya. To a kamar yadda shi yanzu wannan matashi ya kirawo shi Umar Daga Kan kusurwa fada.
Kan kusurwa.
To dama mu babbar buƙatar mu shine su matasa su fahimci menene rayuwar, kuma ya ake ita a bunƙasa kowace irin jiha da tattalin arzikinta. To kamar yadda muka kira ga matasa, su matasan dole su ne za su ba da gudunmawa wajen ci gaba da wayar da kan al'umma, al'umma su fahimci menene abin da aka yi kuma menene goben su. Duk wani abin da ake ana yi don goben matasa ne. Duk wani kuma wanda suke so su rusa wannan ci gaban da aka ɗauko, suna yi don su rusa goben ku. Yau idan ka duba Sanata Bala Abdulkadir Bauchi, ya yi sanata, ya yi minista, shi ne ma ministan da ya fi kowane minista daɗewa a birnin tarayya. Allah cikin ikon shi ya kawo shi, ba shi da wani buri wanda ya wuce goben matasan nan da take sa zuwa.
To a Sirajo Kaf, a taƙaice a gurguje, ina ga wannan lokaci yadda aka ɗeba masa ya zo ƙarshe. Muna ƙara godiya wa al'umma, ɗumbin al'umma da suka ba da lokacinsu suka saurare da kuma muna godiya ma waɗanda suka kira mu suka ba da gudumawarsu.
Masha Allah.
Kuma a babban abin godiya ma shine yanzu matashi ya kira yana faɗin cewa yana godiya wa mai girma gwamna, har yana faɗin cewa babu abin da za su faɗi wa mai girma gwamna.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, kuma muna ƙara ganin hankalin ɗan uwan mu talakawa da muke zaune a cikin garin Bauchi da ma wajen Bauchi gaba ɗaya da mu yi kiyamun lele wa kanmu, kada mu yadda mu gina rayuwarmu akan zato kuma bayan ga zahiri.
Wannan gaskiya.
Kada mu yadda mu gina rayuwarmu akan zato kuma ga zahiri.
To daman kamar yadda wannan shirya zo ƙarshe, daman idan an kira waya, lambar waya kamar yadda muka bayar, na so za mu ƙara yin shirya akan wani abu, amma dai abin da zan yi kira na ƙarshe ga al'umma shine su al'umma su zamanto masu saka alkhairi da Kuma mu ɗauki Bauchin nan mu sata a gaban mu fiye da shi mai girma gwamnan, fiye da ni kaina, fiye da kanka.
Da alkhairi na gaskiya ne. Kwarai da aniya.
Na farko mu sa ita jihar Bauchin da ci gabanta shine wannan abin da zai kawo ita kanta yau ko gaba idan ka je wasu jihohin za ka yi alfahari da cewa jihar ka mai kyau ne.
Wannan gaskiya ne.
Lokacin da Allah ya kawo muka anshi wannan mulki, ran abawo mai kyau a kan faɗin jihar nan babu shi, wannan ka gani ka alfahari.
Babu.
Babu hanyar da zaka bi da baƙo in kai wani babban baƙo ko zo
Sai ya ma tambaye ka nan ne state capital.
Minister To kaga wannan ba ƙaramin ci ba ba ne.
Nan ne state capital. Oh, muna godiya.
Allah cikin ikon sa duk wanda suke yakan mai girma gwamna ba shi suke yaƙa ba, mu suke hasada.
Mu talakawa mu suke wa
Yana so al'umma su fahimci cewar ba shi suke yaƙa ba.
Sirajo Kaf, na mance da wata kalma ɗaya. Kullum ina faɗi duk abin da suke yi ba suna neman maslaha mata da Bauchi ba, suna neman maslahar kansu. Suna neman rigar kariya ne.
Shine babban abin da To ai wani rabal babban abin buƙatar shine aikin da yake gaban mu shine al'umma su fahimta.
Suna neman rigar kariya ne. Kwarai da gaske.
Su fahimci cewar wanda ya zo na adawa da gwamnati na ita gwamnatin nan ba ta Kauran Bauchi ba ce, ai gwamnatin al'umma ce.
Ta talakawa ce.
Ta talakawa ce.
Ta talakawa ce.
Domin da ya zo ai duk abin da yake an gani a ƙasa.
A ƙasa.
Abin tambaya shine shi kuɗin da yake aikin me yasa da ba a yi da ba a turo kuɗin?
Da ba Fiye.
Ana turo fiye da kuɗin.
So mana jagora.
Me yasa? So muna godiya ga al'umma masu sauraron mu da irin kuma haɗin kan da aka bayar da kuma mutanen da suke kira waya da wanda ma kuma su samu kiran waya ba. Muna kuma ƙara neman gudunmawa a gare su. Don Allah kowa ya zama ejen a gaban akwati, duk wani masoyi na mai girma gwamna ya zama mai kare mutuncin wannan akwatin.
Assalamu alaikum. Muna godiya, muna godiya.
Assalamu alaikum. Muna godiya.
Muna
Na gode ƙwarai da gaske. Sakallahu khaira. Insha Allah.